Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 100. Ha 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 ha, kwamando, kwamando, kwamando. Lalle kai jaki ne na yarda. Wai shin kana yin duk wannan ne saboda tunanin wannan abin zai iya fidda ka a wannan wajen? To lalle ka yi kuskure. Dan an zo gaɓar jifar gafiyar baidu. Dan an zo gaɓar da shi ɗin ma ta kansa yake ba zai iya maka komai ba. Idan ma lissafin barin nan ɗin kake to ka bari. Don zama daram mai naƙuda ta samu katifa. Ha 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 ha. Wani irin kallo Kwamando yake ma Baba Prof. Cikin zafin rai ya ce, "Oga." "Kar ka ƙara kira na oga." Baba Prof ya faɗa a matuƙar zafafe. Wani shegen murmushi Kwamando ɗin ya saki da jinjina kansa. Tabbas ba don handcuffs ɗin hannunsa ba, babu abin da zai hana shi raunata mutanen nan guda biyu. Har shi za su haɗe ma kai, amma babu komai, zai musu abin da sai sun gwammace ina ma raunin ya ji musu. Cikin tsantsar tsana ya kalle su ɗaya bayan ɗaya. Lalle ku sani ku dukanku za ku tafka babban kuskuren da sai kun dawwama kuna nadamarsa a rayuwarku. Don ni Kwamando tauraro ne mai wutsiya, sannan cinnaka nake ban san na gida ba. A tafiyata kuwa ba na gudu da waiwaye, idan har ka ga na yi abu mai matuƙar muhimmanci, na dawo ɗauka. Kada ku taɓa tunanin ƙarfin iko ko faɗa a jin da kuke taƙama da shi zai tseratar da ku daga tarkon Kwamando, don tsutsar nama ita ma nama ce. Ku sa a ranku, yanzu ne wasan zai fara. Daga Hajiya Ƙarama har Baba Prof sai da suka ja baya saboda yadda Kwamando ya ƙarasa magana ta ƙarshe a kausashe, kuma da tsawa, yayin da Jenifa ta kece da dariya. Sai da ta yi mai isarta duk suna kallon ta sannan ta dubi Hajiya Ƙaramar. Hajjaju, wannan duk damuwarku ce, don ku kuka san kanku. Ni a wane matsayi nake, don ba na buƙatar sake kwana a wannan wajen daga ni har yarana. Kin san fa ni ba irin Kwamando ba ce, da an ci gaba da takura min bakina buɗewa yake ca da magana. Fushin Kwamando ya sa Hajiya Ƙarama watsa wa Jenifa harara, a harzuƙe ta furta. In bakin naki bai buɗe ba, ba ki cika 'yar halak ba Jenifa, shashasha kawai. Ana batun masu hankali kina sako ruɓaɓɓen bakinki, ke har kina da bakin ma jefa wa mutane maganar banza ba tare da an sako ki ciki ba. Oh, ya yi. Hajiya Lawisa, amma dai kin san ni tauraruwa ce, ba na jidan banza ko? Duk jidan naki ki yi don iyakarki tsintar gero da dawa, amma ƙashi ko nama ƙaryarki. Haka kika ce? Na ma ce fiye da haka, don ku dukanku a nan zan iya da ku. Ai ba abin mamaki ba ne don mage ta ci amanar kare. Wata murya a bazata ta daki dodon kunnensu. Gaba ɗayansu suka juya ga ƙofa da ba su san yaushe aka buɗe ta ba har mai maganar ya shigo musu babu notis. Kusan a tare Hajiya Ƙarama da Baba Prof suka yi baya. Yayin da Kwamando ya yi wata irin zabura daga zaune yana ƙwalalo idanu waje. Jenifa da bata san ko waye ba kuwa ta ce, wannan gaskiya ne ɗan uwa. Murmushi Jaga ya sakar mata tare da kashe ido ɗaya ya yi mata alamar jinjina. Sai kuma ya wani ɗan jujjuya kai yana mai gyara tsayuwa cike da gadara ya bi su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Kafin ya tsaida idanuwa kan Kwamando, rawa jikin Kwamando ya fara yi sosai, da ƙyar ya iya furta kalmar. Jaga, fatalwa? Yes, I am, amma ni ba fatalwa ba ne, Jaga ne. Ya ƙara maganar da wani irin kashe ido ɗaya cike da salon iskanci. Lokaci ɗaya Hajiya Ƙarama da Kwamando suka saki ihu, yayin da zuciyar Baba Prof kawai ta tsarga lokaci ɗaya. Cikinsa ya wani irin kalar ba da sauti, sai gudawa tsu daga tsaye. Dariya Jaga ya kwashe da ita, sai kuma ya nuna Baba Prof da yatsa ya nuna Kwamando ya nuna Hajiya Ƙarama. Sannan ya kai hannunsa kan wuyansa ya yi alamar yankawa. Tuni ita ma Hajiya Ƙarama fitsari ya ɓalle mata, ƙafafuwanta suka fara rawa. Cike da mamakin abin da ke faruwa da yadda zakunan da ke haƙoro kusan na mintuna 30 babu mai jin wani.
Duk suka gigice. Jenifa ta kalli Jaga cike da rashin damuwa ta ce, "Ɗan uwa halan kai ɗin waye don Allah?" Jaga, gawa ta ƙi rami kenan, sun gina na ƙi shiga. Ɗan Badamasi kenan ajiyar Allah, mutuwarka sai cikar kwanakinka, namiji ƙi gudu sa maza gudu. Ki ba su shawara, yanzu ba lokacin gardama ba ne ba, lokacin gudun ceton rai ne. Domin gab zaki na gaskiya yake da fitowa shawagi, don haka mun shiga ƙarnin mai rabon ganin baɗi ya gani. Maƙiyanka fadawanka, a kafta Yaya Mash. Ya faɗa yana tafa hannunsa, sai ko ɗib wuta ta ɗauke duhu ya bayyana. Wani irin masifaffen ihu Hajiya ƙarama ta fasa don a zatonta fa Mash ɗin ne ya shigo. Ita ma sai gudawa zu. Yayin da Baba Furof ya yanke jiki ya faɗi kawai. Kwamando kansa a gigice yake, don shi fa kamar su duk sun ɗauka fatalwa Jaga ya musu. Sannan ganin Mash a nan ɗin tamkar ƙarshen numfashinsu ne. Ita kanta Jenifa da bata fahimci tushen zancen ba jin sunan Mash ya saka ƙirjinta fara karkarwa. Kawai ta fashe da kuka, ga duhu ofis ɗin. Gaba ɗaya ya hana ni sake sauka ƙasa, sai shi ne ya je masallaci. Bai dawo ba sai da aka yi isha'i, da wannan damar na yi amfani na sauka na haɗo masa abinci. Da kansa ya zubo abincin ya zo ya zauna ya dinga ba ni, ni ma sai na amsa ina ba shi. Hakan ya ɗan taimaka min na ɗan ci shi ma ya ci. Ina cewa na ƙoshi shi ma kuwa ya ce ya ƙoshi. Mamaki yake ba ni, don ban taɓa gamo da wanda bai damu da zaman cin abinci ba irinsa. Kwance zan kai ya kama ni ya zaunar yana girgiza min kai, alamar kar na kwanta. Cikin shagwaɓa na ɗan tura baki don kwanciyar nake so. Bai kula ni ba sai jingina ni da ya yi da jikinsa kawai. Ta ɗauki wayarsa tana latsawa. Ajiyar zuciya na sauke kaɗan. Idona a kan wayar ni ma na ce, "Yaya Awwab." "Uhum. Yarinyar nan ya kake ganin za mu yi da ita?" Shiru kamar ba zai ce komai ba. Sai kuma ya ajiye wayar yana furzar da numfashi. "Ki bar komai a hannuna don zuwa yanzu haka ma tana hannu." "What? Ya aka yi hakan?" Na faɗa ina tashi zaune da kyau. Kallo na ya yi shi ma sai kuma ya ɗan lumshe ido ya sake buɗewa a kaina. A kan lips ya furta, "Ba na wasa da dama." "Ni shaida ce," na faɗa cikin kashe masa ido ɗaya. Da kai baki a hankali na sumbaci kumatunsa. Murmushi ya saki mai ƙayatarwa ya jawo ni jikinsa ya rungume. Kiran wayarsa ce ya katse mu. Ɗauka ya yi. Kasancewar muna a kusa da juna ya sa na ji duk abin da Hayatun ke faɗa. Yana ajiye wayar ya miƙe ni ma na miƙe. Kallo na yi na ɗaga masa gira da faɗin, "Lokacin da zan taimaki mijina da tawa basirar ya yi, mu je." "My baby," ya faɗa da soft murya yana kallon cikina. Ni ma ƙasan ne da muryata ina mai ɗora hannuna saman cikina na furta, "Yana tare da kariyar Ubangiji." Bai ce komai ba ya yi gaba. Ni ma sai na juya na fita zuwa nawa ɗakin. Babu jimawa na fito sai na ci karo da shi a ƙofa. Yana niyyar shigowa. Ba tare da ya ce komai ba ya kama hannuna kawai. Sai da taimakon Ismail Baba Furof ya koma gida. Tsabar ɗimuwar da yake ciki ya sa bai ma fahimci wanda ya maida shin ba. Haka ma Hajiya ƙarama ita kanta bata san a yanda ta dawo gidan ba. Kawai dai ta tsinta kanta a bakin gate. Bata ko saurari mai taksin da ya kawo ta ba ta afka ciki. Sai securities ɗin ƙofa ne da ke bin ta da kallo suna toshe hancin ƙarin kashin da take, suka biya shi. Daga Mash har Hayatu da Samra da TJ da ke jan motar da za su fita, da kallo suka bi ta su ma. Nannauyan numfashi na sauke da faɗin, "To ita kuma wannan ƙalau take kuwa? Jiba fa jikinta kamar wacce ta yi kashi, ga shi sam ba ta a hayyacinta." Hayatu ne cikin 'yar dariya ya karɓe da faɗin, "Babu tantama aikin Jaga ne wannan." "Jaga kuma?" Na faɗa ina kallon Mash da ya yi kamar ma bai san abin da ake yi ba. Yanzun ma bai tanka ba. Sai Hayatun ne dai ya bani amsa da, "Eh, ya kai musu ziyara ne. Kin ga ko yanda suke tunanin ya mutu ganinsa a raye ai cakwakiya ce babba. Amma bari na taɓa Ismail."
Wayar Ismail ɗin ya kira. Yana ɗagawa da dariya ya fara daga can. Hayatu shi ma sai ya fara dariya. Da ƙyar dai cikin dariyar Ismail ɗin ya ba ma Hayatun labarin duk abin da ya faru. Ba tare da ya san a hands-free wayar take ba. Shi kansa TJ dariyar yake yi. Yayin da ni kuma na ƙasa da kaina kawai ina yin tawa can cikin maƙoshi. Don yanzun ma mai gayya da aiki bai tanka ba bai kuma kula mu ba. Cikin ƙanƙanin lokaci muka iso gidan da ya matuƙar ƙayatar da ni. Don ya ginu iya ganin mai kallo, sai ma ka iya ɗauka gilashi ne kawai gaba ɗayansa. Ni dai a zuciyata na yi ta santina har muka shiga ciki. Da sauri saurayin da muka samu zaune a falon ya miƙe tsaye cikin nuna girmamawa. Sai budurwar da ke ƙasan kafet bakinta a ɗaure da salatif, hannunta ma a ɗaure. A kallo ɗaya da na yi mata na gane Murjanatu ce. Sai da na ɗan waro idanuwana waje ina kallon Mash. Amma sai ya ɗauke nasa cike da basarwa ya ce ma saurayin, da ya kira da Muktar, ya kwance mata abin hannunta da na bakinta, kamar yadda aka ba shi umarni ya yi. Sannan ya koma ya zauna yana mai daka wa Murjanatu da ta sanya kuka tsawa, alamar ta ma mutane shiru. Shirun kuwa ta yi tana hawaye da kallona. Duk sai na ji ta ba ni tausayi. Murya a sanyaye na ce ma Hayatu su ba ta ruwa. Babu musu kuwa ya je ya kawo mata. Ta ko sha sosai. Tana sauke ajiyar zuciya. Sai da na ga ta ɗan samu natsuwa sannan na tashi na koma kusa da ita. Murjanatu, na kira sunanta a kausashe. Amsawa ta yi muryar tana rawa sosai da jikinta. Kafaɗarta na dafa da kulawa na ce, "Ki kwantar da hankalinki, ba mu kawo ki nan domin cutarwa ba, sai domin mu kuɓutar da ke. Kamar yadda kika sani na faɗa miki sunana a waccan ranar. Sannan kin min sani na tsakanin mai jinya da ma'aikaciyar asibiti a wancan karon." "Haka ne Anty," ta faɗa muryar tana rawa. Kaina na jinjina da kallon Hayatu na ce, "Yaya Hayat, ko za mu samu hoton matar can a wajenku?" Kai tsaye ya ce, "Abu mai sauƙi." Tab da ke gaban oga nasa ya ɗauko, ya yi ɗan danne-danne ya miƙo min. Hoton Hajiya ƙarama ne rangadadau kuwa. An ci ado na fariya, kamar kai mata magana ta amsa. Janye idanuwana na yi daga kan hoton na maida kan Murjanatu, da har yanzu ta kasa natsuwa da kyau. "Murjanatu, ina son ki kwantar da hankalinki ki kuma amsa min dukkan tambayar da zan yi miki. Hakan da za ki yi shi ne zai kuɓutar da ahalinki, don ba mu kawo ki nan ba sai da muka san komai a kanki." "Don Allah Anty ku yi haƙuri, kada ku cutar da ni. Wallahi zan amsa muku duk abin da kuke buƙata. Ba na son komai ya sami iyayena." "Babu abin da zai same su, sai dai ki sani, a yanzu haka suna a hannunmu. Idan kin amsa mana abin da muke buƙata babu gargada, to tabbas za ki same su cikin aminci har ma mu fidda mahaifinki ƙasar waje ya ga likita a kan ciwonsa." Da sauri ta jinjina min kai cikin ɗogantuwa. Hoton Hajiya ƙarama na nuna mata. Duk yadda ta so dakewa sai da muka fahimci razanarta. Muryar tana ɗan rawa ta ce, "Shugabar asibitin da nake aiki ce. Sunanta Dr. Lawisa. Mece ce alaƙar da ke tsakaninki da ita bayan wannan?" Baki ta buɗe za ta fara rantsuwa na girgiza mata kai da faɗin, "Gaskiya kawai Murjanatu. Don da kunnena na ji tana cin mutuncinki saboda kin sanar da wani cewar an cire ma feshen appendix. Wallahi kin ji na rantse miki idan baki faɗan gaskiya ba zan tafi na bar ki da su." Na ƙara maganar ina nuna mata su Hayatu da Mash, da ya yi wani zaman ƙasaita yanzu ya kwantar da bayansa a kan kujera, ido a lumshe, sai ka ɗauka ma barci yake. Amma ni na san idonsa biyu, mu yake kallo ma. Cikin ruɗewa ta shiga roƙona a kan kar na bar ta da su za ta faɗa. Zama na gyara alamar ina sauraron ta. Sai da ta shaƙi numfashi da kukan da ke mata kai kawo sannan ta ce, "Anty, zan faɗa miki komai da na sani. Amma don girman Allah ki taimake ni da iyayena, in ba haka ba wallahi za ta iya halaka mu. Don akwai wani da ya so yin irin wannan kuskuren na fallasa sirrinta har yanzu ba mu sake jin labarinsa ba. Haka ma mahaifiyarsa.
Wayar gari aka yi ta ƙone a gidansu ƙurmus, aka ce gobara ce. Again wata ta taɓa bijirewa umarninta a gabanmu ta mata allurar faizin ta faɗi a wajen ciwon ciki, ranar ba ta yi kwanan duniya ba, sai aka ce wai ciwon hanta ne ya kashe ta, dama ta daɗe da shi a jikinta. Still wata mata ta taɓa fahimtar an cutar da yarinyarta a asibitin, ta zo, na rantse miki tana barin asibitin ba su isa gida ba mota ta take napep ɗin da suke ciki, sai gawarwakinsu aka dawo da shi asibitin. Ba ƙaramin tashi hankalina ya yi ba. Amma cikin dauriya na ce mata, "Insha Allahu Murjanatu mun miki alƙawarin ba ki dukkan tsaro da kariyar Ubangiji. Shi ya sa ma muka ɗauke iyayenki kafin ma mu kawo ki nan ɗin." Shi kenan Anty, zan faɗa muku komai. Kamar yadda na faɗa muku sunana Murjanatu Usman. Teaching practice ne ya kai ni asibitin. Kasancewar a bayyane duniya ta shaida shi da taimako wa talaka. Kodayake dama hakan shi ne burina, don a dalilin aikin ido da aka taɓa wa mahaifina kyauta a asibitin, na ji ƙarfin gwiwar yin karatu a fannin lafiya, tare da alƙawarin neman aiki a nan idan na gama, domin hidima ga 'yan uwana talakawa ni ma. Hakan kuwa aka yi. Ana ba mu zaɓin inda za mu yi practical ɗin na cike sunan asibitin, na kuma yi sa'ar aka tura ni can. A farkon farawa ban fuskanci kowace irin matsala ba, sai da na kusa cika watannin da suka kai gab da ƙarasa abin da ya kawo ni, wani al'amarin da ya gigita ni ya faru. Mu huɗu ne baƙin masu koyon sanin makamar aiki. Dr. Lawisa ta yi zaman mitin da mu a satin kusan ƙarshe da za mu gama. Ta mana alƙawura masu yawa tare da ɗaukar mu aiki na dindindin, da wasu abubuwa na kyautata rayuwa idan mun kammala karatunmu. Ƙarshen zancen shi ne, tana son yin aiki tare da mu saboda ƙwazonmu. Har ga Allah da farko ba mu fahimci manufar aikin nata ba, don haka muka miƙa wuya. Rashin wayo kuma da jin ɓoyayyen aikin taimako ne da ba ta son kowa ya sani, ya sa da ta ba mu takardar yarjejeniya a kan da mun kammala karatu nan za mu yi, ba mu yi wani musu ba muka saka hannu, ita ma ta saka tare da wasu mutane biyu da ba mu san matsayinsu a wajenta ba. Tun daga nan muka fara aiki tare da ita, sai dai a zahiri muna ma asibiti aiki ne kuma. Bayan kammala karatunmu muka dawo aiki gaba ɗaya. A kuma lokacin ne aikin da ta buƙaci mu yi tare muka fara shi. Tsagwaron tashin hankali muka shiga mu duka a ranar farko da muka fahimci mene ne aikin da ta kira na taimakon, don ba komai ba ne face cire ƙodar bayin Allahn da ba su ji ba ba su gani ba, musamman ma talakawa da ke cikin matsanancin yanayin ciwon da ke buƙatar taimako. Sai ka tantance ta ce za ta taimake su, ta ɗauko wata cuta mai alaƙa da cikin ciki ta ce kana da shi, sai an maka aiki. Idan aka saka kuɗin aikin ta yanke kaso biyu ta ce ka biya ɗaya, asibiti za ta biya sauran. Sai a yi amfani da wannan damar a cire maka ƙoda ba tare da ka sani ba. Nuna borenmu a kan wannan al'amari ya sa ta yi ma Safina allurar faizin ta mutu, ta kuma ɓatar da Femi har yanzu babu wanda ya san inda yake. Kowa ɗauka yake ya mutu a gobarar da ta cinye gidansu. Ni da Sajida mun matuƙar razana, ta yadda har muka gagara iya nuna sake borenmu. A tsawon shekaru 2 kenan da na kasance a asibitin wallahi ni kaina ba zan iya faɗar adadin da matar nan ta cire wa ƙoda ba, tun daga kan yara ƙanana, manya, mata da ma tsoffi. Aikin kansu ya tashi, wani lokacin asiri ya kamar zai tonu, sai dai ta san duk hanyar da za ta bi ta daƙile komai, ta ci gaba da bizne mummunan aikinta. Ba don muna so ba muke mata biyayya. Don wallahi yanzu haka babana ita ce ta maida shi haka, haka ma yayan Safina ta maida shi gurgu. Dukkan motsin rayuwarmu tana biye da shi. Kusan mu 10 ne ma'aikatan asibitin da ke ƙarƙashin wannan mulki nata, wanda dai na sani a bayyane. Sai dai gaskiya sauran duk da amincewarsu suke yi, ni da Sajida ne kawai ba ma so. Rashin ƙarfi da hanya da tsoro ya hana mu fiddo zancen. Ba wannan ba ne kawai, hatta da mutum idan ya mutu akan yi saurin cire wasu sassan jikinsa, sai dai wallahi ban san me take yi da su ba. Hatta da ƙodar ban san wanda ake ba mawa ba idan an cire. Sai dai akwai wata mata da ke yawan zuwa wajenta, Madam Jenifa.
Tana kawo yara ita ma ana cirar ƙodar tasu. A ɗan bincikena na gano ita ma tana safarar yara ne daga arewaci da su.
Mata gare ku, ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda ko da ta yi matsin da an haɗu da mai gida sai gabanta ya ƙara buɗewa. Ina macen da take fama da matsalar infection wato dattin mara. Don Allah don Annabi mata, shawara gare ku, mu daina yin ɗinki. Ku daina zuwa asibiti domin a yi muku ɗinki, kuna ɓarnatar da.